Za ka ga iyaye da kuma su ɗalibai, ma'ana yara, suna da buƙatuwa kan wannan guda uku. Domin duk sanda ya je shi zuwa makarantar boko, to ko da baya islamiyya nan kuma za ka ga an ɗauke shi zuwa ga wata makaranta, ma'ana islamiyya, wanda zai je kuma ya karatun islamiyya.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Inuwar Al'umma daga nan Amhar TV. Makarantar Modibbo Academy da ke shiyar Mabera Salame a jihar Sokoto, bayan masallacin Sarkin Musulmi Abubakar na uku. Ga yadda tsarin makarantar ya kasance da kuma yadda suke karatu.
Sunana Bashir Ali. To a taƙaice dai kan abun da ya shafi makaranta da muka ƙirƙiro ta abun da ta shafi ɓangaren boko da kuma abun da ya shafi islamiyya, kan abun da ya shafi ɓangaren ma'ana abun da ya shafi Turanci, Larabci da kuma haddar Alƙur'ani. Kusan muna da wasu 'yansu manufa guda uku waɗanda muka gina kanmu kan shi, kuma shi ne kusan tarihi ko kuma labarin ita wannan makarantar. Manufan ta farko shi ne abun da ya shafi yin Turanci, ta yaya za a yi yara su zama suna iya yin Turanci da kansu, ta kuma ya za a yi yara ya zamana suna iya yin Larabci da kansu, ta ya kuma za a yi su yaran kuma su haddace Ƙur'ani. To da yanda ya sa muka haɗa wa'innan ababe guda uku, in ka lura kusan makarantan yi sai ɗaiɗaiku, duk da a iya samu can ba a rasa ba, kamar irin su Brilliant da dai wa'insu makarantun wa'inda suke da kama da irin wannan. Za ka ga duk makarantar da ake ƙirƙirowa, ake ma'ana yi, ake samarwa a cikin wannan lokacin, to za ka ga ko dai ya zamana wannan makarantar conventional ba islamiyya, ko kuma ya zamana islamiyya ce amma ba conventional. To sai muka ga kuma kusan wa'innan ɓangarorin da na zayyano guda uku, duka za ka ga iyaye da kuma su ɗalibai, ma'ana yara, suna da buƙatuwa kan wannan guda uku. Domin duk sanda ya je shi zuwa makarantar boko, to ko da baya islamiyya nan kuma za ka ga an ɗauke shi zuwa ga wata makaranta, ma'ana islamiyya, wanda zai je kuma ya karatun islamiyya. Ko kuma ya zamana bayan wannan kuma islamiyyan kuma daga nan islamiyyan kuma za a ɗaukan shi a ce kuma akwai inda za a kai shi hadda. Wasu ma iyaye har abun da ya shafi lesson suke samun 'ya'yansu kan su ga cewa sun samar musu hadda ta Ƙur'ani. To sai muka yi tunani muka ga to ya za a yi mu haɗa wannan abun guda uku ta yanda su iyayen abun zai musu sauƙi, su ma yaran abun zai kuma yi musu sauƙi. To shi ne muka kai matsaya kan kawo wannan sauƙi da kuma kawo agaji na mu ga cewa mun kawo gyara cikin al'ummar da muke cikinta. To shi ne muka kai matsaya aka zo aka haɗa wa'innan abubuwan guda uku, kuma muka sa su cikin manufofinmu na gudanar da ma'ana wannan makarantar. Shi yasa idan ka zo ma, kamar yadda saura sun faɗi kuma sun gani, da zuwanka idan ka je gaban makarantar za ka ga an rubuta cewa yin Turanci da Larabci dole ne. Akwai lokacin da kwana-kwanan nan kusa-kusa ma da muka shiga, ko kuma in ce muka kira malamai interview. Ka ga ba sai ka ɗau mutum ba, za ka fara sa mishi wasu dokokinka. To duk da wa'inda suke cikin makaranta sun zo interview, idan suka fara yi mana Hausa ciki za mu ce musu da cewa ba ku ga abin da aka rubuta sama ba ko kuma gefe, a yi Turanci ko a yi Larabci. To ka ga kan wa'innan tsare-tsaren muka ga to ya kamata in muna so mu samar da su, to dole sai mun tashi tsaye, kuma mun yi shiri, kuma mun sa ido kan wannan abun da muka ga cewa muna so mu cimma manufanmu kan shi. Wannan dai shi ne a taƙaice na wannan makaranta. Muna da ɓangaren abin da ya shafi boko, muna da kuma ɓangaren shi ne suke ce ma conventional, muna da kuma ɓangaren abin da ya shafi ma'ana haddar Alƙur'ani, muna da kuma ɓangare wanda ya shafi kuma Larabci. Duk da cewa musamman shi wannan Larabcin ya fi ƙarfi ma lokacin da ake gudanar da abin da ya shafi durusu ko kuma darussan Islamiyya. Wannan shi ne ɓangarorin da muke da guda uku.
In ka haɗe su ka iya maishe su biyu, conventional and Islamiyya kenan. Wannan shine a taƙaice daga cikin rassunan da muke da. Duk da akwai waƴansu rassa da muke so mu ƙara faɗaɗawa kan shi, lokaci zai kai da za mu zo mu fito sai mu sake kuma bayyana waƴansu ƙare-ƙare da muka ga ya dace a ƙara. Amma dai for now abun da muke kai shine wannan tsarin conventional. To, daga cikin abubuwan da muke lura da su shine ɓangaren wurin ɗaukan malamai. Duk wanda ya je ya ga yadda muke bi ta hanya da kuma tsari da muke bi na dokoki na ganin cewa mun samar da malami wanda zai iya ba da abun nan da muka zayyana, shine yin Turanci da kuma yin Hausa. Shi yasa muka kasa interview mu kashi biyu. Akwai written interview wacce muka yi, akwai kuma verbal interview. In aka ce written interview, ita ce wadda za a rubuta tambayoyi, ma'ana a ba malamai, ko in ce malami sai zo ya amsa. Bayan sun gama, waƴanda suka ci, ko kuma in buƙata ta sa ma iya kiransu don a ƙara ba malami dama ya zo ya ta verbal, ma'ana ta baki da baki. To wannan ana iya kiransu duka sai su zo su gudanar da haka. Cikin waccan ta abin da ta shafi ta rubutun, kusan tambayoyin za ka ga kusan subject guda uku ne muka sa ciki kuma muka yi tambaya kansu. Sunan makarantar ana ce mata Modibbo Academy, wacce take zama a nan kusan gabas da masallaci na uku Salame, ma'ana nan Old Airport kenan, Old Airport kenan, wasu kan ƙara da Trade Fair. Amma dai kusan gabar da masallaci na uku shine yafi zama kusa da misali wanda ma iya kira kanshi kai tsaye. To, daga cikin tsarin da muke gudanar da shi kanshi shine akwai kusan yau in ce ma daga cikin malaman da aka ɗauka cikin wayanda muka wa interview su 20, to yau mun ɗauki kusan malami huɗu za a ce ko kuma uku. Akwai wanda suka cincinta guda uku ko huɗu, su kuma za mu kira su nan gaba. To, su waƴannan malaman da suka zo kai tsaye, daga cikin bayanan da muka yi musu, mun gaya musu cewa akwai report wa'inda muke so a raba, ma'ana za a ba kowane malami sanda yake duty ɗin shi, to ya zamana yana ba mu rahoton ma'ana abin da yake faruwa tun daga ƙarfe 7:30 har zuwa lokacin tashi. To, akwai wa'inda za su kula da shi wannan da aka sa, ko kuma in ce wa'innan da aka sa, ma'ana duk da zuwan malamai, malami wane ya zo da ƙarfe kaza zai rubuta, malami wane ya zo latti zai rubuta, an yi assembly kaza zai rubuta, malam wane ya gabatar da assembly zai rubuta, an gama assembly an shiga aji, malam wane ya shiga aji ƙarfe kaza, malam wane ya yi latti kaza zai rubuta. In an hito breakfast shi ma zai rubuta, ɗalibi kaza ƙila ya hau kaza ya tashi yin rauni zai rubuta, malami kaza ya je ya sami yaron ya yi mishi ƙila faɗa kan wannan abun, malami kaza an tura shi wurin tsaron yara ya kula da shigensu da ficensu, duka zai rubuta. Malamin da aka turo ya yi wannan aikin da aka sa shi, duka za su rubuta. To kaga kan wannan tsarin da aka sa na abun da yake faruwa na makaranta daga ƙarfe 7:30 zuwa har tashinta, ba na tunanin a ce za a iya wani abu zai iya faruwa da yaro ba tare da an sani ba. Kuma daga ciki duk da haka, su kansu yana daga cikin abun da muka shelanta musu, muka ce musu kuma ko da an tashi makaranta dole malami zai tsaya ya tabbatar da yaran shi na aji an ɗauke su sun wuce sun bar makaranta lafiya lau. To, abun da zan rufe da shi wanda ban isa zayyana ba cikin rassan da gare mu shine muna da ɓangaren abun da ya shahi nursery school, ma'ana nursery section. Muna da ɓangaren 'yan nursery, muna da na primary, kuma muna da ɓangaren JSS. Abun da zan ƙara da shi a taƙaice shine kusan abun da muke so mu yi bayani na manufanmu kan wannan gudanar da boko da abun da ya shafi islamiyya ta hanyar tsaida Larabci da kuma haddar Alƙur'ani. To.
Ko da yaushe mukan yi magana da waƴansu 'yan uwa cewa irin yanda muke so mu nuna ma iyaye manufanmu kan wannan tsarin da muka zo da shi, ba za su iya gane shi ta maganan da za mu faɗi ba, har sai mun fara sun ga canji ta kai tsaye daga 'ya'yansu. To daga nan kuma za su fahimci me muke so. Duk da waƴansu da yawa sukan kira ni ma su tambayi me tsarin ko me da sauransu. Mukan yi ƙoƙari mu yi musu bayani, amma nakan ji a raina cewa duk yanda muke so mu yi bayani don mu nuna musu manufofinmu, to ba su iya fahimta su ba har sai sun ga wannan abun a aikace, cewa yaransu suna gudanar da abun da ma'ana muka tsara kuma muke da manufa kan shi. To duk da cewa kuma za ka ga ɗan abun da muka sa, da yawa daga cikin mutane sun san cewa kaɗan ne in aka misalta kan yanayin aikin da muka ƙirƙiro wa kanmu da wannan abu. To ka ga wannan kusan kamar dama ce wadda ta samu ga waƴanda suke nesa da kusa, kaga su zo a yi tahiya da su, su yi sauri su zo su samu wannan nasarar da Allah ya riga ya kawo musu wacce take kusa. To waƴansu iyaye ba za su yadda su kawo yaransu kai tsaye ba sai sun ga ya aka yi da na farko. Wasu kuma za su yi tawakkali su zo su kawo, wasu kuma daga jin magananka za su ce to wannan ta yanayin sigar maganan shi akwai alamun cewa gaskiya ne. To kuma in har suna so su ƙara tabbatar da mu su waye mu, ai muna da tarihi, muna da kuma waƴanda su suka san mu. Sai su je su bincika wa'annan da suka zo suna magana cikin wannan kafafe, shin ya suke kan abin da ya shafi magana, ya gaskiyar zancen su, ya aikin su, ya kuma experience ɗinsu na aiki yake. Za su ba su amsa. Irin wannan ba mu cika so mu faɗi ba, mun fi so mu bar mutane da kansu su faɗi. Wannan shi ne a taƙaice ɓangaren abin da za mu iya rufewa da shi.
Makarantar Modibbo Academy da ke shiyar Mabera Salame kusa ga masallacin Sarkin Musulmi Abubakar na uku da ke jihar Sokoto kenan. Nuhu Abubakar Damboa daga nan Amhar TV nake muku fatan alkhairi.